Wannan su ne tambayoyi guda uku da ake yawan yi min akan Pocket Pi. Na farko shine ranar listing. Sun fi da ranar listing ne kamar yadda suka ce za su yi listing a March. Na biyu kuma shine allocation. Ya ne allocation ɗin su? Na uku kuma shine verification da POH. Idan har baka verification ba, za su ƙona ma abubuwan ka ne ko kuma ba za su ƙona maka ba? So tambaya na farko shine listing date. Sun ce da za su yi listing a cikin March, amma yanzu sun fasa. Sun ce ƙarshen March ɗin nan shi ne za a tsayar da bane, daga baya za su kawo ranar listing da kuma exchange lokacin da za a shigo da su. Abu na biyu kuma shine allocation. Allocation sun ce za su yi ratio 1-1 ne. Haka abin su yake, babu wai zancen za a duba wasu abubuwa da kai irin Hamster da Catizen yadda suka yi da kuma X Empire, a duba wasu abubuwa da kai a ɗauki a baka. No, iya abin da kai ma tun da ka daily checking 100 referral bonus ɗinka duka naka ne. Sai kuma abu na uku shine POH. Yawanci mutane suna tambaya ta wannan kan na amsa a ɗayan bidiyo na ma, wai idan har baka verification na POH ba, za a ƙona ma abubuwanka da ko kuma dai suna. To insha Allah ni dai a fahimta na da nayi, sannan kuma da sakonnin da suka kawo kwanakin baya, sun nuna cewa ba wai ƙona ma za su ba. Akwai abubuwa da suka wudo kamar wata game da suka wudo kwanan nan, sun ce idan har baka verification na POS ba, ba za ka play wannan game ba. Amma ba yana nufin in baka verification na POS ba za a ƙona maka. So in wani yana da tambaya dai, kawai ya ajiye mu a comment section. Insha Allah ni kuma bidiyo na gaba za a amsa.